Olu Falae.
Ya ce shi ne ya lashe zaɓen shugaban Najeriya a shekarar 1999 ba Obasanjo ba. Bukola Saraki ya yi martani ga kalaman Tinubu da ya yi ga 'yan jam'iyyun adawa a Najeriya.
Tsadar kuɗaɗen takara ce
ke hana 'yan siyasa hidimta wa jama'a, in ji Ali Baba. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a shekarar 1999, Chief ya bayyana cewa shi ne ya lashe zaɓen ba Olusegun Obasanjo ba.
Olu Falae
Yana mai cewa an murɗe zaɓen ne a lokacin sakamakon zaɓe. A wata hira da aka yi da shi a Arise TV yayin ranar dimokuraɗiyya, Fale ya ce lauyansa marigayi Chief J.O.K. Ajaji ya tabbatar masa da cewa ya doke Obasanjo da ƙuri'u fiye da miliyan 1. Tsohon sakataren gwamnatin tarayya wanda ya tsaya takara a ƙarƙashin haɗin gwiwar AD da APP ya ce sun yarda da sakamakon ne domin hana ƙasar komawa rikici, amma yanzu lokaci ya yi da gaskiya za ta bayyana. Ya kuma nuna damuwa kan yadda babu sahihin zaɓe a Najeriya tun bayan na shekarar 1993. Ministar yawon buɗe ido, al'adu da tattalin arzikin ƙirƙire-ƙirƙire Hannatu Musa Musawa ta bayyana cewa gwamnati na shirin kafa ƙaƙƙarfan tsarin ƙara ƙirƙire-ƙirƙiren intellectual property a Turanci ga masu basirar ƙirƙira a Najeriya. Ministar ta bayyana hakan ne a lokacin taron kwamitin yawon buɗe ido na nahiyar Afirka CAFUN karo na 68 da aka gudanar ranar Alhamis. Taron ya mayar da hankali ne kan tsarin ƙirƙira da fasahar zamani irin su AI a fannin yawon buɗe ido da ilimi. Ta ce suna ƙaddamar da manufofi biyu masu muhimmanci, ɗaya don kare haƙƙin masu ƙirƙira. Tsohon shugaban majalisar dattawa Dr. Bukola Saraki ya yi martani ga jawabin shugaba Bola Ahmed Tinubu kan rikicin jam'iyyun adawa. Yana mai cewa PDP na da matsaloli, amma za su gyara jam'iyyarsu da kansu. A rahoton da jaridar Punch ta wallafa, Saraki ya ce dole su karɓi maganar Tinubu yadda take, a sakamakon haka za su gyara gidajensu da kansu. Saraki ya ce PDP da sauran jam'iyyun adawa za su mayar da hankali kan sake tsari da haɗa kan jama'a, musamman ganin babu matsin lamba daga gwamnati. A ranar Alhamis yayin bikin ranar dimokuraɗiyya, rahotanni sun rawaito shugaba Tinubu ya ce yana jin daɗin rikice-rikicen da ke faruwa a jam'iyyun adawa, tare da ƙaryata zargin cewa yana ƙoƙarin kafa jam'iyya ɗaya tilo a ƙasar. Murna ta ɓarke a yankin Niger Delta bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yafe wa Ken Saro-Wiwa da sauran 'yan gwagwarmayan yankin Ogoni da aka yanke wa hukuncin kisa a zamanin Janar Sani Abacha mai ritaya. Tinubu ya yafe wa Ken Saro-Wiwa da sauran mutane takwas tare da ba su lambar girmamawa ta ƙasa kusan shekaru 30 da kisansu a lokacin mulkin soja na Janar Sani Abacha a ranar 10 ga watan Nuwamban shekarar 1995. Shugaban Najeriya ya sanar da hakan ne a yayin da yake jawabi a zaman haɗin gwiwa na majalisun dokoki da ya gudana a Abuja a wani ɓangare na bikin tunawa da ranar dimokuraɗiyyar ƙasar. Shahararren ɗan barkwanci Ali Baba ya yi zargin cewa tsadar takarar siyasa a Najeriya na janyo cin hanci da rashin gaskiya, inda siyasa ta koma wata hanyar zuba jari maimakon hidima ga jama'a. A wata hira da aka wallafa a Instagram, ya bayyana cewa takarar sanata yanzu na buƙatar tsakanin naira biliyan 1 zuwa 2, majalisar wakilai biliyan 1 da miliyan 500 don majalisar jiha. Haka zalika, ya ce takarar gwamna a jihohi kamar Delta da Rivers na buƙatar biliyan 20 zuwa 25, yayin da a Arewa ake buƙatar biliyan 4 zuwa 6 domin yin takarar kujerar gwamna. Jaridar Punch ta ruwaito shi yana cewa wannan yanayi ne ke tilastawa gwamnati rashin mai da hankali kan inganta muhimman ɓangarori irin su ilimi da lafiya. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu.
Olu Falae
ya ce shi ne ya lashe zaɓen shugaban Najeriya a shekarar 1999 ba Obasanjo ba. Bukola Saraki ya yi martani ga kalaman Tinubu da ya yi ga 'yan adawar siyasa a Najeriya. Tsadar kuɗaɗen takara ce ke.
Ke hana 'yan siyasa hidimtawa ga jama'a, a cewar Alibaba. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanasu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.